ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا 78 kenan a karatun Alhujjatu fi bayanin mahajja, littafin Qawwamus Sunna, al-Imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani rahimahullah. A yau za mu yi magana ne akan cewa zamani baya cikin sunayen Allah Maɗaukaki. Laisa daharu min asma'illahi ta'ala. Zamani baya cikin sunayen Allah. Kuma za mu tashi ne insha Allah mujallar na farko shafi na 76, a ɗaya littafin kuma shafi na 121. Malamin ya ce wa fi riwayati Abdulaziz bin al-Husaini, a riwayar da aka samu ta sunayen Allah 101, hadisin da ya zo da sunayen Allah 101, hadisin ya samu riwaya kashi biyu. Ya ce riwaya ta Abdulaziz bin al-Husayn, shi wannan malamin ana kiransa Abu Sahlin al-Marwazi, an Ayyub, ya karbo hadisin daga Ayyub, wato al'imam Abubakar bin Abi Tamima as-Sakhtiyani, shine Ayyub as-Sakhtiyani, wa Hisham bin Hassan al-Azdi, da kuma Hisham bin Hassan, an Ibn Sirin, sun karbo hadisin daga Muhammad bin Sirin. A wannan riwaya ta Abdulaziz bin Hussein an samu wato asma laysat fi riwayati Abi Zinad an al-A'raj. An samu sunayen Allah waɗanda ba sa cikin riwaya ta Abu Zinad, shine Abdullahi bin Zakwan al-Qurashi, an al-A'raj, ta yadda shi kuma ya karɓo hadisin daga al-Imam al-A'raj, shine Abdurrahman bin Hurmuz al-Madani, yana cikin almajiran Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara musu yarda. Wato ya nuna cewa wato sunayen Allah 101 ya zo da riwayoyi daban-daban. Akwai riwayar da ta zo ta Abdulaziz bin al-Husayn, ita wannan riwaya tana ɗauke da sunayen Allah waɗanda ba a samun su a ɗaya riwayar. Ya ce min ha daga cikin waɗannan sunayen Allah waɗanda suka zamanto baƙi, akwai albadi'u, akwai alkafi, akwai adda'imu, Ya ce wal maula wal Nasiru wal muhitu wal mubinu wal fatiru wal allamu wal maliku wal akram wal witru wa dhul ma'arij. Waɗannan sunayen ba sa cikin wato riwayoyi da aka samu waɗanda ake ganin sun fi ɗan inganci. Sai ya ce duk da haka wa aksaru hadhihi asma, akasarin waɗannan sunaye waɗanda duk mun yi magana a kansu, mazkuratun fil Qur'an, akasarin waɗannan sunaye an ambace su a cikin Alqur'ani. Saboda haka wato yana nufin ko da hadisi bai inganta ba, idan ya kasance aya ta Alqur'ani ta zo da sunan Allah, wannan ya wadatar. Wa qad takallama ashabul hadis, kuma masu ilimin hadisi sun yi magana, sun yi korafi game da shi wannan malamin wanda aka samu waɗannan sunayen Allah ta riwayarsa, shine Abdulaziz bin Hussein. Wato yana nufin cewa malaman hadisi sun nuna riwayar wannan malamin bata inganta ba, kuma gaskiya ne. Akwai littafai na aljarh wa ta'dil, kamar misali Ad-Du'afa wal Matrukun na Ibn al-Jawzi. Idan ka duba za ka ga sunan malamin a cikin littafin. Ibn al-Jawzi ya ce wa ƙala Muslim bin al-Hajjaj, al-Imamu Muslim da ya kawo sunan wannan malamin a cikin yana magana a kansa, sai ya ce zahibul hadis. Al-Imamu al-Bukhari ya ce laisa bil qawiyyi. Al-Imamu Nasa'i ya ce matrukul hadisi. Kaga waɗannan manyan malaman hadisi ne, al-Imam Bukhari, al-Imam Muslim, al-Imam Nasa'i. Wa qala Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ce yarwil maqlubati anil asbati, yakan rawaito hadisai waɗanda suka saba ma ainihin waɗanda aka tabbatar da su, ya jingina su kuma ga manyan malamai. Wato hadisansa ana samun mushkila. Yana ruwaito al-mawdu'ati an siqati, hadisai na ƙarya ya jingina wa manyan malamai. Shine sai Ibn al-Jauzi ya ce fala yajuzul ihtijaju bihi, baya inganta a kafa hujja da hadisin shi. Domin haka hadisin da ya zo da sunayen Allah 101, riwaya ta Abdul Aziz bin al-Husayn ta bayanin shi kansa al-Imam al-Asfahani, yana nuna wannan riwayar bata inganta ba. Kuma kamar yadda ya faɗa cewa malaman hadisi sun yi ƙorafi game da shi wannan malami, kusan duka littafan aljarahu wa ta'dil zaka gani. Akwai littafin Tarihu Baghdad, mujallar na 12, shafin 198, da Kitabu Du'afa Kabir na al-Imam al-Uqayli, mujallar na 3, shafi na 15. Mu ci gaba. Shine sai malamin ya ce wa'tamadu, amma su malamai suna dogaro idan za su yi magana akan sunayen Allah 101, hadisin da ya zo da sunayen Allah 101, wani hadisi ne yake da kyau? Shine ya ce suna dogara ne ala riwayati Safwan ibn Salihin al-Mu'azzin, suna riwaya ne, suna dogara ne da riwaya ta Safwan bin Salih anil Walid bin Muslim ad-Dimashqi, ya karbo hadisin daga Walid bin Muslim, an Shu'aib bin Dinar, shine Abu Hamza, an Abi Zinadi. Sannan aka kawo hadisin aka danganta shi ga Abu Zinad, shine Abdullah bin Zakwan al-Qurashi. Wannan hanyar ita ce ma malamai suka fi dogara da ita, sun fi amfani da riwayar da aka samu ta wannan hanya, wato ta hanyar Safwan bin Salih a maimakon hanyar Abdulaziz bin Hussein. Wato yana nuna cewar hadisin Abdullah bin Zakwan al-Qurashi, hadisin da ya zo da sunayen Allah 101, ya samu riwaya kashi biyu. Riwaya guda, ba shakka malaman hadisi sun ce wannan riwayar ba ta da kyau saboda shi wannan malamin da ya kawo ta. Riwaya ta biyu, wanda akasari malamai suke dogara da ita, sukan ce Allah yana da sunaye 101, a jera su.
Wannan za ka samu riwayar Safwan bin Salih ne. To ita kanta wannan riwayar ma ba ta da inganci, duk da dai ya yi ƙoƙari ya nuna cewa riwaya ta biyu ɗin tana da kyau. Wato riwayar ita ce ta al-Imam Tirmizi da al-Imam al-Hakim da al-Imam al-Baihaqi, duk sun kawo wannan riwayar. Shi kansa al-Imam Tirmizi, in ka duba Sunan Tirmizi, zaka ga inda ya magana akai, ya ce gaba ɗaya hadisin bai da asali. Kuma Ibn Taymiyyah ya yi magana akan duka riwayoyin da suka zo da sunayen Allah ɗari ba ɗaya a littafin Majmu'u Fatawa a wurare kamar uku, a mujallar na 6 shafi na 379, da mujallar na 8 shafi na 96, da mujallar na 22 shafin 482. Ya kawo bayani mai tsawo game da waɗannan hadisai da suka jera sunayen Allah ɗari ba ɗaya, ya ce dukkansu ba su inganta ba. So mafi inganci shine inda duk kaga an jera sunayen Allah ɗari ba ɗaya a tsari na hadisi, inda an danganta wannan tsarin da annabi, wannan hadisin bai inganta ba. Sai dai istinbat na malamai, malamai sun yi ƙoƙarin ciccirowa, kowa gwargwadon fahimtarsa, ya cicciro sunayen Allah daga Alƙur'ani da hadisai da suka inganta ya jera su, wannan babu laifi. Amma dai hadisin da ya zo da sunayen Allah a jere, wannan hadisin bai inganta ba. To sai ya ce qala al-Khattabi, al-Imam al-Khattabi, shekararsa 1055 rabuwansa da duniya, Allah Maɗaukaki ya masa rahama. Wato ya ɗauko bayanin al-Imam al-Khattabi a littafinsa ɗin nan, kuma haka ne maganar al-Imam al-Khattabi tana littafinsa Sha'anud Du'a'i. Ya ce wa mimma jarat bihi adatul hukami, yana daga cikin abin da al'adar alƙalai ta gudanar. Wato alƙalai suna da wata al'ada a wancan zamani, zamanin da idan alƙalai suna shari'a, idan shari'a ta rikice, suna da wata al'ada fi taglizul aiman, ta wajen tsananta rantsuwa ga mutum. Za a sa mutum ya rantsuwa, wa taukidiha, da ƙarfafa rantsuwan. Iza hallafu rajula, idan sun sa mutum ya yi rantsuwa a kotu, sai su ce ya faɗi haka saboda su ba shi tsoro. An ya ƙulu, wato mutane su ce billahi talibil galibil mudrikil muhliki, na rantse da Allah mai nema, mai galaba, mai riska, mai hallakawa. Kaga idan za ka yi rantsuwa a kotu a gaban alkali ka faɗi wannan, kai ma za ka ji tsoro. Ina rantsuwa da Allah at-talibu, mai iya neman mutum, ka yadda Allah zai iya neman ka idan ka yi rantsuwan ƙarya duk inda ka shiga. Algalibu kuma zai yi nasara a kanka. Almudriku, Allah zai riske ka, wato ba za ka iya gudunsa ba. Almuhliku, Allah zai iya hallaka ka. Za a ce ka yi rantsuwa da waɗannan kalmomi guda huɗu: billahi talibil galibil mudrikil muhliki, ina rantsuwa da Allah mai iya neman bawa, mai galaba akan al'amarin bawa, Allah mai iya riskan bawa, Allah mai iya hallaka shi. Sai a ce ka yi rantsuwa da haka, kaga mutum zai ji tsoro. Ya ce fi nada'iriha, da ire-iren waɗannan kalmomi saboda tsoratarwa. Sai ya ce to waɗannan kalmomin da ake kawowa a kotu, kar ka ɗauka su ma sunayen Allah ne. At-talibu, al-galibu, al-mudriku, al-muhliku, laysa yastahiqqu shay'un min hadhihi, baya cancantar wani abu daga cikin waɗannan kalmomi an yutlaqa fi babi sifatillahi subhanahu wa asma'ihi. Baya dacewa a furta waɗannan kalmomi a danganta su ga Allah ta wajen siffofinsa ko sunayen shi, tunda babu hujjar aya ta Alkur'ani ko hadisin manzon Allah. Wa inna mastahsanu dhikraha fil ayman, abin da yasa alƙalai suka ga yana da kyau su ringa ambaton irin waɗannan kalmomi idan za su sa mutum ya yi rantsuwa, liyaqa'ar rad'u biha, saboda a samu tsawatarwa ta dalilin wannan kalmomin. Fa yakuna adna lil halifi Allah yastahilla haqqa akhihi bi yaminin kaziba. Ya kasance wato abin da yafi sauƙi ga mai rantsuwa idan ya ji waɗannan kalmomin, Zai yi tunani abin da ya fi sauƙi gare shi shine kada ya ci dukiyar ɗan uwansa ta dalilin amfani da rantsuwan ƙarya. Kaga idan ya ji kalmomin nan an jera su, zai ji tsoron ya rantse da Allah akan ƙarya, bare har ya tawaye hakkin wani. Maimakon a ce ka rantse da Allah, zai ce na rantse da Allah dukiyata ne. Kaga wannan ya fi sauƙi. To amma idan aka jera kalmomin nan zai ji tsoro. Billahi talibil galibil mudrikil muhliki, sai gabansa ya faɗi. Duk da cewa waɗannan ba sunayen Allah ba ne. Li'annahu iza tu'ida bi talibi wal galibi, idan aka masa wa'adi da cewar ka rantse ne fa da Allah mai iya neman bawa, wal galibi ka rantse da Allah mai iya riskan bawa, mai iya mai nasara akan bawa, istash'ara al khawfa, wannan zai sa mutum ya ji tsoro. Warta da'a an zulmi, wannan zai sa wato ya tsawatu ya bar zaluncin da ya nufin ya aikata. Idza kana ya'lamu anna Allah subhanahu, tunda ya san cewa shi Allah sayutalibuhu bi haqqi akhihi, idan ya ci hakkin musulmi akan zalunci to komai dadewa Allah sai ya neme shi. Wa annahu sayaglibuhu ala intiza'ihi minhu, kuma Allah zai yi galaba a kansa, zai kwato hakkin wannan mutumin. Wa idza qala, idan mutum ya ce al-mudrikul muhliku, ina rantsuwa da Allah mai iya riskar bawa, mai iya hallaka bawa, alima annahu mudrikahu idza talabahu, kaga mutum ya san kenan idan Allah ya neme shi zai riske shi. Wa yahlikuhu idza aqabahu, kuma Allah zai iya halaka shi idan Allah ya tashi uquba gare shi. Wa inna ma udifa hadhihi al-af'al ilayhi, an jingina waɗannan ayyukan ga Allah. At-talibul ghalibul mudrikul muhlik, an jingina su ga Allah ala ma'anal mujazati minhu, akan ma'anar sakayyar Allah ga bawa, li'annahu zalim ala ma yastabihuhu min haqqi akhihi muslim, saboda mutum wato ya nemi halatta hakkin dan uwansa musulmi, ya nemi halatta cin dukiyar musulmi. Falau jaza an yu'adda dhalika min asma'ihi wa sifatihi, da dai yana halatta a ƙirga waɗannan kalmomin daga cikin sunayen Allah da siffofin shi, la jaza an yu'adda fi asma'ihi al-mukhzi wal mudillu, da ya cancanta kenan a sanya al-mukhzi da kuma al-mudillu a cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, saboda waɗannan sun tabbata a cikin Alkur'ani. Misali, li'annahu qala a suratu Tauba aya ta 2, Allah ya ce wa anna Allah mukhzil kafirin, kuma lalle Allah mai kunyata kafirai ne. To shin za a ce ma Allah mai kunyatawa? A'a, ba sunan Allah ba ne. Tunda ko ba a saka wannan ba, kaga waɗancan da ba su da hujjan ma aya ta Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah bai dace a sa su ba. Wa qala, kuma Allah ya faɗa a suratul Muddathir aya ta 31, kadhalika yudillu Allahu man yasha, wato kamar haka ne Allah yake batar da wanda ya nufi. Allah yana batar da wanda ya nufi, amma ba za a kira shi mai batarwa ba. Kalmar mai batarwa ba ta cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idza lam yadkhul mislu hadha fi sifatihi, to idan waɗannan kalmomi ba su shiga cikin siffofin Allah ba, al-mukhzi da al-mudillu, li'annahu kalamun lam yursad lil madhi wa sana'i alai. Me yasa ba za a kira Allah al-mukhzi, al-mudillu, Allah mai kunyatarwa, Allah mai batarwa? Me yasa ba za a kira haka ba? Saboda ba a tsare waɗannan kalmomin wato a siffa ta yabo ko kuma wato kirari ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ba a yabon Allah da wannan, ba a yabon Allah da waɗannan kalmomi, saboda haka lam yadkhul ma zakarnahu fihi, bai shiga cikin sunayen Allah da aka ambata ba. Yana ba da misalai wato na kalmomin da malamai suke amfani da su suna danganta su ga Allah, alhali kuma ba sa cikin Alkur'ani, babu su a ayar Alkur'ani, ba sa cikin hadisan manzon Allah, babu hujja ingantacciya a kai. Sai ce ko da a ce an faɗi waɗannan kalmomi an danganta su ga Allah, to ba daidai ba ne a sa su a cikin sunayen Allah da siffofin Allah. Ya ce wa mimma ja'a fil hadisi, Sannan daga cikin sunaye da aka samu sun zo a hadisi, mimma la yu'manu wuqu'ul galat fihi, wanda ba a aminta cewa ba za a iya shirme tattare da shi ba, domin idan ba a yi bayani ba mutum zai auka ma kuskure, shine algalat. Hadisi ya zo, shine ya ce ƙauluhu, cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa inna Allaha huwa daharu, lallai Allah shine zamani. Wannan ya zo cikin hadisi, babu shakka. Fa inna Allaha huwa daharu, lallai Allah shine zamani. Sai ce za a iya samun kuskure idan baka samu bayani ba. Wannan magana ta al-Imam al-Khattabi ne, duk magana al-Imam al-Khattabi ne tun daga sama har zuwa nan, ya ɗauko shi daga littafin sai sa'a nan. Ya ce la ya juzu an ya tawahama mutawahimun, baya halatta mai zato ya yi zato anna dahara min asma'illahi ta'ala, cewa addaharu zamani yana cikin sunayen Allah Maɗaukaki. Baya halatta ga musulmi ya yi wannan tunani. Kar ka yadda ka yi tunanin zamani yana cikin sunayen Allah. Gashi dai Annabi ya faɗa, fa inna Allaha huwa daharu, Allah shine zamani, amma kuma ba za ka ce ma Allah, ba za ka sa zamani cikin sunayen Allah ba. To me ma'anarsa? Sai ya ce wa inna ma ma'ana hadhal kalam, ma'anar wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, anna ahlal jahiliya, mutanen jahiliya, wato wannan kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Larabawa kana min adatihim, yana daga cikin al'adarsu, idza asaba alwahida minhum makruhun, idan wani abin ƙi ya samu mutum, wani mummunan abu idan ya samu mutum, an yudifahu ila dahari, sai ya jingina wannan mummunan abun ga zamani. Fa yasubbuna dahara, sai su zagi zamani, ala annahu alfa'ilu lizalika, cewa zamani shi ya musu haka. Idan wani abu mara kyau ya same ka, sai ka zagi zamani, sai ka jingina wannan abin ga zamanin. Al'adar Larabawa ne. Wala yarawnahu sadiran min fi'lillah, sun yarda akwai Allah, sun yarda akwai Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba su yarda munanan abubuwan da ke aukuwa gare su yana daga cikin aikin Allah ba. Wa ka'inan bi qada'ihi, ba su yarda cewa ya tabbata ne ta dalilin hukuncin Allah ba. Ba su yarda cewa Allah shi ya hukunta abin zai auku ba. Idan mummunan abu ya auku, ba sa ganin cewa Allah ne ya kaddara da zamanin jahiliya. Saboda haka sai su danganta wannan mummunan abun ga zamani. Fa'alamahum, sai shi Annabi ya sanar da su, anna jami'a zalika min fi'ilillahi ta'ala, ai duk abin da ke aukuwa, munanan abubuwan da suke aukuwa suna daga tsari na aikin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna masdaraha min qibalihi, tushen waɗannan munanan abubuwa daga sashin hukuncin Allah ne. Wa annakum mata sababtum fa'ilaha, kuma lallai idan ku za ku zagi wanda ya aikata waɗannan abubuwa, kana marji'u sabbi ila Allah subhanahu wa ta'ala, to ta makomar zagin ku zai koma ga Allah. Idan za ka zagi wani abu mummuna da ya auku gare ka, to ta wannan zagin sai ya koma ga Allah. To sai ya ɗan dakata ya kawo wani misali kuma har yanzu. Wa amma ma ruwiya an Mujahidin, ya ce kuma akwai labarin da aka ruwaito daga Mujahid, ya ce la taqulu ja'a Ramadan, kada ku ce Ramadan ya zo, wa zahaba Ramadan, Ramadan ya tafi, li'annahu la'allahu ismun min asma'illahi ta'ala, saboda tana yiwuwa Ramadan yana cikin sunayen Allah Maɗaukaki. An samu wannan hadisi, ba shakka akwai hadisin asali na Abu Huraira ne marfu', la taqulu Ramadan fa innahu ismun min asma'illah, walakin qulu shaharu Ramadan, sai dai ku ce watan Ramadan, amma kar ku ce Ramadan kawai. Ramadan ya zo kamar kana cewa Allah ya zo. Wato wannan hadisin yana nuna cewa Ramadan yana cikin sunayen Allah. Amma Ibn al-Jauzi a littafin al-Mawdu'at Ya ce wannan hadisin ƙarya ne kai tsaye. Ya ce hadisin ƙarya ne, babu Ramadan a cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. To anan sai ya ce fa hadha mimma la wajha lahu, wannan ba shi da wata ma'ana, shine la wajha lahu, ba shi da wata ma'ana. Wala yu'rafu fi asma'ihi, fi asma'illah, ba a san Ramadan a cikin sunayen Allah ba, babu wata hujja mai nuna cewa Ramadan yana cikin sunayen Allah. Sai ya ce hadha akhiru mattafaqa min sharhi al-asma'i tis'a wa tis'in, wannan shine ƙarshen abinda Allah ya tabbatar zai ba shi damar yayi sharhi na sunayen Allah 101. Ya ce as'alullah ta'ala an yanfa'a bihi, ina roƙon Allah ya amfanar da wannan fassarar sunayen Allah da ya gabatar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi ajma'in. Ya ce tsira ya tabbata wato ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalansa baki ɗayansu. So wannan ba shakka bayanin da ya yi, ya yi ƙoƙarin ya mana matashiya game da sunan da ake ya zo a cikin hadisi. Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye ingantattu, wa ana gane ingancin suna kasancewar ya zo cikin Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah. To amma an samu hadisi ingantacce wanda ya nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah shine zamani. To shin zamani yana cikin sunayen Allah Maɗaukaki? Shine sai ya yi mana matashiya ya ce kar mutum ya yadda ya yi zaton zamani yana cikin sunayen Allah ko sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana da kyau mai sharhi a kansa. Na farko bayanai kamar kashi huɗu. Na farko akwai riwayoyi da aka samu na wannan hadisin wanda za ka riƙa samun su a cikin littafin hadisai. Ba shakka hadisan gaba ɗayansu hadisan Abu Huraira ne, Allah ya ƙara masa yarda. Akwai hadisin da Abu Huraira ya ce la yaqulanna ahadukum, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗaya daga cikinku ya ce ya khaibatar dahari, ya khaibatar dahari, wato ga wani zamani wato mai cike da taɓewa, zamani mai cike da hasara, kada mutum ya aibanta zamani. Sai manzon Allah ya ce fa inna Allah huwa daharu, saboda Allah shine zamani. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Alfaz min al-Adab wa ghairiha, babu nahyi an sabbi dahari, Sahihu Muslim, hadisi na 2246. Idan aka ce khaiba, yanda Ibn Hajar ya fassara a Fathul Bari, mujallar na 10 shafin 581, Larabawa sukan faɗi haka, ya khaibatar dahari ko bu'usan liddahari ko tabban liddahari, sukan ce tir da wannan zamani, kai ce da wannan zamani, zamanin banza, wanda har yanzu za ka samu mutane suna faɗi. Za ka ji musulmi yana cewa wannan zamanin banza. Wato malamai sun tsawatar a kai ƙwarai, wanda Larabawa suna yin haka, Larabawa suna yin haka. Ibnu Abdulbarri a littafin At-Tamhid, saboda shi ma al-Imamu Malik ya ruwaito wannan hadisi, hadisin Abu Huraira. So Ibnu Abdulbarri yana sharhi kan wannan hadisin a littafin At-Tamhid a mujallar na 18 shafin 157, ya ce har yanzu musulmai suna yin haka. Za ka ga mutum ya zagi zamani, ce wannan zamanin banza, ya aibanta zamani, ko zai ya ce zamani mara alkhairi. Wannan duk babu kyau. Wannan zagin da kake yi yana komawa ga Allah, in ji manzon Allah. Fa inna Allah huwa daharu. Idan aka ce ya khaibatar dahari, alkhaiba alhirman. Ibn Hajar ya ce kamar annuduba ne, wato mutum yana yinsa kamar yana Yana begen asarar da ya yi. Mutum ne ya samu wata asara, sai ya jingina asarar ga zamani. Ka annahu faqada dahara lima yasduru anhu mimma yakrahuhu fanadabahu mufajja'an alaihi. Saboda mutum ya yi wata hasara, sai ya danganta wannan hasaran ga zamani, ce wannan zamani zamanin banza, ya zo min da kaza da kaza. To Larabawa tun tuntuni suna haka, sai Annabi ya hana su. Manzon Allah ya ce ku daina. Sannan a Sahihu Muslim har yanzu akwai riwayar da ta zo, hadisi ne al-Qudusi. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya ce, yu'zini Ibnu adama, ɗan adam yana ɓaci na, yana ɓaci na. Idan aka ce al'aza, ɓaci, kamar zagi kenan. Kalma mara kyau da baki ita ce ake kira al'aza. Ya ƙulu, ɗan adam yana cewa ya khaibatar dahari, fala ya ƙulanna ahadukum. Sai annabi ya ce to kada wani daga cikinku ya riƙa faɗin irin abin da Larabawa suke faɗa, ya khaibatar dahari. Fa inni ana daharu, Allah ya ce ni ne zamani. Uqallibu lailahu wa naharahu, ni nake jujjuya daren zamani da yinin zamani. Fa in shittu qabadtuha, idan na yi nufi ina iya riƙe zamani din, ina iya riƙe dare ko in riƙe yini. Saboda haka abin da ke aukuwa a wannan yini ikon Allah ne. Hadisin yana Muwatta, shine hadisin 1846. So hadisin ya zo da lafuzza daban-daban, sun kai kamar guda takwas. Na ɗaya, la yaqulanna ahadukum ya khaybata ad-dahri fa inna ad-dahara huwa Allah. Fa inna ad-dahara huwa Allah, saboda zamani shine Allah. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbu ad-dahara, kada ku zagi zamani, fa inna Allaha huwa ad-daharu. Kaga can baya ya ce fa inna ad-dahara huwa Allah, a nan kuma ya ce fa inna Allaha huwa ad-daharu, domin Allah shine zamani. Wannan ma riwaya ta inganta, tana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7313. Na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ma alhadisul qudusi ne, ya ce qala Allahu azza wa jalla, Allah mugwayi mai ɗaukaka ya ce istaqarabtu abdi falam yuqridni, na nemi rancen bawa na sai ya ki bani rance. Allah Maɗaukaki ya ce ya nemi rance a wajenka ka ki bashi. Wa shatamani, kuma sai ya zage ni. Walam yanbaghi lahu an yashtumani, kuma bai kamata ga bawana ya zage ni ba. Ya kulu, saboda bawana yana cewa wa daharahu, wa daharahu, wato kamar yana aibanta wannan zamani, ce kai co ga wannan zamani. Sai Allah ya ce wa ana daharu, wa ana daharu, yana cewa kai co ga wannan zamani, kuma ni ne zamani, ni ne zamani. Lafazi na huɗu ya zo da wata riwaya, qala Allah, Allah Maɗaukaki ya ce ya subbu banu adama dahara, ‘yan adam suna zagin zamani, wa ana daharu, kuma ni ne zamani. Biyadin lailu wan naharu, dare da yini suna hannuna. Lafazi na biyar ya ce yi uzini Ibnu adam, ɗan adam yana ɓaci na, ya subbu dahar, dan yana zagin zamani, wa ana daharu, kuma ni ne zamani. Biyadin lailu, biyadil amru, al'amari gaba ɗaya a hannuna yake. Ya ce biyadil lailu wa nahar, biyadil amru uqallibu laila wa nahar, ni nake jujjuya dare da kuma yini. To wannan yana Sahihul Bukhari, akwai babi shi ma da yayi kamar al-Imam Muslim, la tasubbu dahara, kar ku dinga zagin zamani, shine hadisi na 7491, kamar yadda muka ce yana Sahihu Muslim hadisi na 2246. To na shida, akwai lafazin da ya zo cikin Sunan Abi Dawud, yana babu rajul ya subbu dahara, yana kitabu tafsir na Sunanun Nasa'i, wanda shi ma ya zo da wannan lafazi irin na al-Imam Bukhari da Muslim.
Sannan akwai lafazi na bakwai wanda ya taho al-Musnad na al-Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tasubbu dahara, kada ku zagi zamani, fa inna Allah azza wa jalla qala, saboda kuwa Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ana daharu, ni ne zamani, al-ayyamu wal layali li ujaddiduha, da kwanuka da wato da yinnai da dare duka nawa ne, ni nake jujjuya su, wa ubliha, kuma ni ne nake sanya jarabawa a cikin kowanne, ko dai Allah ya sanya bala'i a cikin yini ko ya sa bala'i a cikin dare, wannan aikin Allah ne. Wa ati bi mulukin ba'da mulukin, ni nake kawo masu mulki bayan wasu masu mulki. Saboda haka idan baka ji daɗin wannan zamani ba, kar ka aibanta, kar ka danganta shi ga mulki, la, wato aikin na Allah ne. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 2804. Sannan riwaya ta ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yaqul ahadukum ya khaybatad dahari, fa inna Allah azza wa jalla qala ana daharu. Kar ku aibanta zamani, saboda Allah ya ce ni ne zamani. Ursilul laila wan nahar, ni nake sako dare da yini. Fa idza shi'tu qabadtuhuma, idan na hukunta ina iya riƙe su. Allah yana iya riƙe kowanne ko ya sako alkhairi ciki. Waɗannan riwayoyi duka sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan hadisai kusan dukkansu in ka duba zaka ga Allah yana cewa shine zamani, ko kuwa ya ce zamani shine Allah. Kaga a fili zahiri abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa kenan, kuma ya inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, su malaman sunna ba sa ɗaukan wannan hadisin a matsayin cewa tabbas Allah shine zamani, duk da cewar kalmar a zahiri haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Daga cikin waɗanda suka yi wannan magana akwai al-Imam al-Khattabi, wanda muka karanta bayaninsa a littafin nan, ya ce ma'anahu ana sahibu dahari. Idan Annabi ya ce Allah ya ce ni ne zamani, abin da Annabi yake nufi wato Allah shi ne mai zamani, ba shi ne zamanin ba. Allah shi ne mai zamani, mai mallakan zamani. Saboda me? Mudabbirul umur allati yansubunaha ila dahari, saboda Allah shi yake shirya al'amuran da ake danganta su ga zamani din. Faman sabba dahara min ajli annahu fa'ilu hadhihi al-umur, idan mutum ya zagi zamani cewar zamani shi yake waɗannan abubuwa, ada sabbuhu ila rabbihi alladhi huwa fa'iluha, wannan zagin sai ya koma ga Allah, wanda shi Allah shi yake sarrafa zamani din. Amma ba wai hakikatan Allah shi ne zamani bala, Allah shi ne mai zamani. Wannan shi ne fassara da al-Imam al-Khattabi ya kawo. To haka nan Ibn al-Asir. Ibn al-Asir shekararsa 837 rabuwansa da duniya, Allah maɗaukake masa rahama. Littafin An-Nihayatu fi Garibil Hadis, a juz'i na 2, shafi na 144, shi ma ya kawo tarihi, ya ce kana min sha'anil arab, asali al'amarin Larabawa, hali ne na Larabawa, an ta zumma dahara, suna aibanta zamani, wata subbahu inda nawazil wal hawadith, suna zagin zamani idan wata musiba ta auku. Wa yaquluna, sukan ce abadahumud daharu, zamani ya hallaka su, wa asabatuhum qawari'ud dahari wa hawadisuhu, yuksiruna zikrahu bidhalika fi ash'arihim. Yace akasari in kana karanta waƙe-waƙen Larabawa na jahiliya zaka riƙa karo da irin waɗannan, suna danganta musiba da ta same su ga zamani. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu gyara, ya ce la tasubbu dahara fa inna dahara huwa Allah, kar ku zagi zamani don ku zamani shine Allah. Hadisin al-Imam Muslim. A riwaya ta biyu, fa inna Allah huwa daharu. Wannan hadisin al-Imam Bukhari kenan. Kuma kusan kowannen su dai ma'anarsa ɗaya ne. Idan aka ce fa inna dahara huwa Allah, zamani shine Allah, ko a ce fa inna Allah huwa daharu, Allah shine zamani, duk ma'anarsu guda ne.
Hadisin al-Imam Muslim, fa inna dahara huwa Allah. Hadisin al-Imam Bukhari, fa inna Allah huwa daharu, wanda ya zo kuma muttafaqun alai. Fa yakunu taqdiruhu fi riwayat al-ula fa inna jalib al-hawadisi wa munazzilaha huwa Allah la ghayra. Ma'anarta shine mai kawo musiba, mai saukar da ita shine Allah, ba wani ba. Fa wada'a ad-dahara mawdi'a jalib al-hawadis lishtihari ad-daharu indahum bidhalika. Saboda Larabawa sun riga sun saba, su a fahimtar su in dai musiba ta auku zamani ne ya kawo. Shine sai Allah, sai annabi ya cire zamani daidai wannan gurbi, sai ya saka sunan Allah. Wannan shine takdirin abin da ya faɗa. Kuma haka al-Imam Nawawi shi ma ya fassara a sharhin Sahihu Muslim, juz'i na 15, shafi na 3. Fa inna Allah huwa daharu, ma'anarsa fa'ilun nawazil wal hawadisi. Allah shine mai aikata abubuwan da suke sauka, mai kawo musibu ko alkhairi, wa khaliqil ka'inati. Allah shi ke samar da duk wani abin da ya auku. To amma a hakan dalilin waɗannan lafuzza guda biyu sai aka samu malaman da suke ganin lallai wannan sunan ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma an samu daga cikin manyan malamai kamar Ibnu Hazmi, wanda yana littafin Al-Muhalla. In ka dubi littafinsa Al-Muhalla, shi yana ganin tun da dai annabi ya ce fa inna Allaha huwa daharu, to la shakka ad-daharu yana cikin sunayen Allah. Saboda haka ya sanya ad-daharu a cikin sunayen Allah, Ibnu Hazmi. To amma akasarin malaman sunna abin da suka ɗauka shine addaharu baya cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Addaharu baya cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. To me yasa shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna Allah huwa daharu? Suka ce wannan almajazu ne, wato ya faɗe shi ne ba wai haƙiƙa ake nufi ba, ya faɗe shi ne saboda ya kawar da tunanin Larabawa daga zagin zamanin, sai ya ce Allah ne zamanin, don a daina zagin zamanin. Amma ba wai Allah subhanahu wa ta'ala shi ne zamani ba, la. Wa sababuhu anna al-arab kana sha'anuha an tasubba dahar inda nawazil wal hawadith wal masa'ib nazila. Idan musiba ta auku, sai Larabawa su danganta musibar ga zamani, min mautin aw haramin aw talafi malin aw ghairi zalika. Idan an samu mace-mace ko an samu ambaliyar ruwa ko wata musiba ta auku ko kuma an samu asara na dukiya, fa yaquluna, sai su riƙa cewa ya khaybatar dahari, wa nahu hadha min alfadhi sabbi, min alfadhi sabbi dahari. Suna amfani da wasu kalmomi na zagin wannan zamanin. Sai annabi ya ce la tasubbu dahara fa inna Allaha huwa daharu, dan ya hana su zagin zamanin. La tasubbu fa'ilin nawazil, la tasubbu fa'ilan nawazil, kar ku zagi wanda ke kawo musibu. Fa innakum idza sababtum fa'ilaha, idan kun zagi mai aikatawa, waqa as-sabbu ala Allah ta'ala, wannan zagin zai koma ga Allah. Li'annahu huwa fa'iluha wa munziluha, saboda Allah shi yake aikatawa, Allah shi yake saukar da musibu, Allah ke kawo alkhairi a duniya, babu wanda ke iya wannan in ba Allah ba. To idan ka zagi wata musiba da ta auku, zagin ka sai ya koma ga Allah. Amma daharul ladhi huwa zaman, in ka ce ka zagi zamani, ai zamani lokaci ne, shi kuma lokaci fala fi'ila lahu, ba shi da wani aikin da yake yi. Lokaci ba shi da wani aikin da yake yi shi kansa, bal huwa makhluqun min jumlati khalqillahi ta'ala. Lokaci halitta ne daga cikin halittun Allah. To idan ka ce ai wannan lokaci ya kawo ma musiba, wannan kuskure ne, saboda lokaci baya iya komi, shirin Allah ne. Fa inna Allah huwa daharu, ya'ni fa'ilun nawazil wal hawadis wa khaliqil kainati. Allah shine wanda ke samar da dukkan halittu. Saboda haka duk abin da ya auku tsarin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kaga fassaran al-Imam al-Khattabi, fassaran Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, fassaran al-Imam an-Nawawi, haka nan al-Imam al-Munawi a littafin Faidul Qadir, yana juz'i na 6 shafin 399. Wannan shine ita ce fassaran da akasarin malaman sunna suke yi.
Ya zo a cikin al-mawsu'atul fiqhiyya a mujallar na 24 shafi na 8, an jera fassarar malamai daban-daban game da wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan muna iya fahimta wato game da zamani, Larabawa sun sani zamani ba shine Allah ba. Larabawa sun yadda akwai Allah tabaraka wa ta'ala tun kafin zuwan manzon Allah. Amma idan musiba ta auku ba sa ganin Allah ne ya kawo, su suna ganin zamani ne ya kawo wannan musiba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu gyara, ya nuna musu cewa babu abin da zai auku a duniya face tsarin Allah ne. Kaga Larabawa sun yadda akwai Allah, sun yadda akwai Allah tabaraka wa ta'ala, kuma sun yadda Allah yana da iko, amma ba su yadda musiba da bala'i da fitintunu da mutuwa ko asara ta dukiya wannan daga Allah ne ba. A'a, su suna ganin zamani ne ke kawowa. Shine manzo Allah sai ya gyara musu wannan gefe na tauhidi. Idan aka ce zamani shi zai kawo asara ta dukiya, to zamani ai lokaci ne, lokaci kuma ba shi ya tsara kansa ba, ai akwai wanda ya tsara shi. Wa ya tsara shi? Allah ne. So kaga kenan zagin zamani zai koma ga zagin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine manzon Allah ya hana su. Wannan fahimta guda kenan wanda malaman sunna suka yi mai ita wannan kalma ta zamani a danganta ta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisai sun inganta daga manzon Allah ba shakka, hadisai da suke nuna cewa Allah shine zamani ko zamani shine Allah, hadisai ne ingantattu na Sahih Bukhari, Sahih Muslim, littafan hadisai ingantattu, ko malaman sunna gaba ɗaya sun yadda waɗannan hadisai sun tabbata riwayar Abu Huraira. To amma malaman sunna ba su yadda cewa Allah shine zamani ba. Wajibi ne mu gaskanta wannan, mu fahimce shi da kyau. Shi yasa shi mai littafin nan ya kawo maganar a ƙarshe, saboda daga sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ta inda ake gane sunan Allah ingantacciya shi ne a samu hadisi ingantacce ya zo da sunan daga bakin manzon Allah. Idan aka ce inna Allah huwa razzaqu, ai ma'anarsa guda ne. Ar-razzaqu shine Allah, wanda sai zama hujjar a sanya suna ar-razzaqu ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma kuma wannan hadisi ya ce fa inna Allah huwa daharu, sai malamai suka ce a'a, kaga hujjar iri ɗaya ce amma ma'anar ba ɗaya ba ce. Akwai buƙatar ka fahimci yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi maganarsa, wanda bayan da za a yi mu gane sai mun bi fassarar salaf, yanda salaf suka fassara kalmomin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta wannan hanya za mu iya gane manufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta gefen Ahlus sunna ba mu yadda zamani yana cikin sunayen Allah ba, kuma Larabawa su kansu ba su yadda zamani shine Allah ba. Mu fahimci wannan da kyau. Sun fahimci akwai Allah, sun san akwai Allah, illa dai idan musiba ta auku suna danganta ta ga zamani ba Allah ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Na ga sai na
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله
Alhamdulillah. Sai fahimta ta bayani na uku, fahimta ta biyu game da zamani. Fahimta ta farko, Larabawa sun tabbatar zamani ba shine Allah ba, illa dai kawai suna danganta mummunan abu da ke aukuwa ga zamani maimakon su danganta shi ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu gyara a kai. Na biyu, akwai waɗanda ke ɗaukan zamanin shi kansa shi ne mahalicci, shi ne Allah. Zamani shi ne Allah. To wannan kafirci ne tsantsa, kafirci ne tsantsa. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana a kansa a cikin Alkur'ani. Kuma wannan fahimta ita ce fahimtar masana kimiyya a yau. Ainihin masana kimiyya akasari abin da suka yi kaddarawa babu Allah. Allah ka tsare mu. Bai su ba su yadda akwai Allah ba. Akwai kalmar da suke bayarwa wanda kai sai ka yi tunani za ka gane abin da suke kira. In ka ce wa yake halitta, sai su ce maka evolution. Evolution zamani ne ai. Idan aka ce maka evolution, ana nufin zamani. To kuma tuntuni Allah ya yi magana a kansu a cikin Alkur'ani a Suratul Jathiya aya ta 24: wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya. Suka ce ba komai face rayuwarmu ta duniya, ba su yadda akwai lahira ba. Namutu wa nahya, muna mutuwa muna rayuwa. Wa ma yuhlikuna illa dahar, babu abin da ke halaka mu face zamani. Wato dadewan shekaru shi ke sa ka mutu, shi ke sa a samu canjin halitta daga wannan halitta zuwa wata halitta, wanda shi suke nufi da evolution. Shine Allah ya ce kowanne abin da suka faɗa ɗin ma, wa ma lahum bi zalika min ilmin, ba su da wata hujja a kai. Saboda haka zaka je suna cewa wannan halittar shekarar ta miliyan kaza da ta faro halitta, a ce ma evolution ya faro ta. Evolution ya faro ta, wato zamani ya faro ta. Wato ana nufin wannan halittar ta canza daga wannan halitta zuwa waccan halitta, daga wancan aka samu wata halitta ita ma ta faro, wanda shi suke nufi da evolution. Kaga suna nufin babu wato Allah wanda ya zama shi yake sarrafa abubuwan. Lokaci ne da ya yi tsawo, shikenan sai aka samar da halitta, shikenan. Wannan kafirci ne, Allah shi kare mu. Allah ya ce in hum illa yadhunnun, ba su da wani abu face zato suke yi. Wannan malamai sun tabbatar wannan kafirci ne. Wannan Larabawa ba sa faɗin haka. Fahimta ta farko ita ce abin da malaman suna suke cewa Larabawa sun yadda akwai Allah, amma sharrin da ke aukuwa ne ba su danganta shi ga Allah. Saboda haka ai suna da gumaka da suke bautansu, saboda waɗannan gumaka su kai su kusa da Allah. Sun yadda akwai shi, illa dai sharri ba zai auku daga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar musu babu wani abin da zai auku a duniya face tsarin Allah ne. So fahimta ta biyu shine mutanen da ke kaddara zamani shine Allah, wannan hakikatan kafirci ne. Ibn al-Asir a littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadis ya kawo wannan aya da yi magana, yake cewa akwai mutanen da ke da wannan aqida tuntuni tun kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai waɗanda ke da fahimtar cewa ai ba Allah Tabaraka wa ta'ala, illa dai evolution kawai shine. Evolution ba fahimta ce da ta faro yanzu ba, ta daɗe, kuma tuntuni Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da amsar ta a cikin Alkur'ani. Duk da cewa a tsarin da ake fahimta a yau wannan tsarin babu shi a zamanin da, amma Alkur'ani wanda mu'jizar Allah ne sai ya ba da amsa kafin bayyanan wannan kafircin. Yanzu wanda in ka duba za ka ga wai ƙwarewa, idan ilimi ya kai ilimi na sanin kimiyya, shine sai a ce babu Allah. To wannan ilimin gwamma jahilci da shi. Sai su ce maka idan ka ce babu, aka ce babu Allah, to me ke halitta? Su ce evolution. Ashe kaga akwai wani abu da ke halitta ko? Evolution shi yake halitta. To menene evolution? Sai a ce ai tsawon zamani, daɗewa sai ya sa abu ya canza. Shine sai Allah ya ce ina hujja, malahum bi zalika min ilmi. Yanzu ka aje wannan abun saboda ya daɗe sai ya canza, yanzu ya za a yi ka ba da hujja a kai?
Saboda dadewar abu kawai sai ya canza ya koma wani abu. La, ba abin da zai canza shi da kansa. Wannan shine tsarin halitta. Babu wani abu mai iya canzawa sai fa idan Allah ne ya canza da shi. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala shi ya tsara, wanda ya sa malamai biyu da Ibn Taymiyya da Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Allah ya musu rahama, waɗannan malamai sun yi martani akan wannan fahimta sosai a littafansu, kamar Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 2, farkon bayanansa ma yake raddi gare su, yana shafin 491. Ya ce fadalla nafsul hadis. Me yasa malaman sunna ba su yadda a ce Allah shine zamani ba? Malamin ya ce saboda in ka dubi hadisin, shi kansa hadisin ya ba da amsa. Da annabi ya ce Allah ya ce ni ne zamani, to ai Allah sai ya ce yuqallibul laila wan nahara, Allah shi yake jujjuya dare da yini. To idan aka ce Allah shi yake jujjuya dare da yini, ai dare da yinin shine zamanin. Ashe kaga ba Allah ba ne kenan. Az-zamanu huwa al-lailu wan naharu, gashi kuma Allah ya ce yuqallibul laila wan nahar. Fadalla nafsul hadisi ala annahu huwa yuqallibu az-zamana wa yusarrifuhu. Saboda haka hadisin da ya zo da cewa Allah shine zamani, wannan hadisin shine kuma ya zo da bayanin cewa hakikatan ba wai annabi yana nufin zamanin shine Allah ba, saboda Allah ya ce shi yake jujjuya dare da yini. Kuma wannan ba ma cikin hadisi kawai ba, ya zo cikin Alkur'ani. Idan za a tambaye ka me zamani, za ka ce zuwan dare da yini shine zamani, don shine lokaci. To ai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi waɗannan a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban. Misali a Suratun Nur aya ta 43, alam tara anna Allah yusji sahaban, shin baka gani Allah subhanahu wa ta'ala shi yake koro hadari, summa yu'allifu bainahu, Allah ya harhaɗa tsakanin wato gajimare, summa yaj'aluhu rukaman, ya sanya shi ya zamanto hauhawa, wannan hadarin yana kan wannan, wannan yana kan wannan. Fataral wadqa yakhruju min khilalihi, can jimawa sai kaga ruwa yana sauka ta ƙarƙashin wannan hadarin. Wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin, Allah yana saukarwa daga sama, daga wasu duwatsu a sararin samaniya, duwatsu na kankara, Allah yana saukar da shi, sai kaga kankara yana fadowa. Fa yusibu bihi man yasha'u, Allah yana samun wanda ya hukunta da wannan kankara din, wa yusrifuhu an man yasha, kuma Allah yana kawar da shi ga wanda ya hukunta. Yakadu sana barqihi yazhabu bil absar, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kyallin walƙiyan yana kusan ya tafi da gannai. Ka duba walƙiya idan Allah ya aiko ta, zaka ganta da hasken gaske. Yuqallibu Allahu al-laila wan nahar, wanda shine mahallin shahid. Yuqallibu Allahu al-laila wan nahar, Allah shi yake jujjuya dare da yini. Shine Ibn Taymiyyah ya ce dare da yini shine zamani. Sai aka ce Allah shi yake jujjuya shi, ashe kaga ba Allah ba ne zamanin, wato Allah mai jujjuya zamani. Inna dhalika la ibratan, inna fi dhalika la ibratan li ulil absar. Allah ya ce lallai cikin wannan akwai abin lura ga masu basira. Faqad bayyana subhanahu khalqahu lil matar, Allah sai ya yi bayanin yadda yake halittar ruwan sama, wa inzalahu alal ardi, yanda Allah yake saukar da shi a ƙasa. Fa innahu sababul hayati fil ardi, me ya sababin rayuwa a duniya gaba ɗaya? Ruwan sama. Allah sai ya ce to shi yake saukar da shi. Fa innahu subhanahu ja'ala min al-ma'i kulla shay'in hayy, Allah ya gaya mana dukkan wata halitta mai rai daga ruwa Allah ya fidda ita. Sun maƙala, sai a ƙarshen ayan Allah Maɗaukaki ya ce yuqallibu Allahu al-laila wan nahara, Allah shi yake jujjuya dare da yini. Istaqlibuhu al-laila wan nahar tahwilu ahwal al-alam. Idan aka ce Allah yana jujjuya dare da yini, to Allah yana caccanza halayen duniya, saboda ta dalilin saukar ruwan sama da ɗaukewa ake samun damuna, a samu rani, har a samu fari, har a samu wato shekara mai albarka. Sababu tahwilin nasi min halin ila halin, Wanda shine dalilin da yasa ake canza halin mutane daga wannan yanayi zuwa ga wancan yanayi. Almutadamminu raf'a qaumin wa khafda akharin, wanda ta dalilin haka, ta dalilin saukar da ruwan sama, alladhi huwa sababu khalqin nabati, a dalilin saukar ruwan sama Allah ya fitar da tsiro, wal hayawan, dabbobi suka rayu, wal ma'adin, hatta ma'adinai da ake tonowa daga ƙarƙashin ƙasa dalilin ruwan sama ne. Wa zalika sababu tahwilin nasi min halin ila halin. Wannan arziki na noma da arziki na mallakan dabba da arziki na ma'adinai, ta dalilin haka Allah ya caccanza halayen mutane, wani ya zama mai dukiya, wani ya zama matalauci. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana shi ya halicci zamani fi gairi mawdu'in, wanda ba wuri guda ba. Kamar wannan aya kaga ta tabbatar da shi cewa ba Allah ne zamanin ba, Allah shine mai jujjuya zamani. Yuqallibu Allahu laila wan nahara. Kuma in ka koma ga hadisin, abin da annabi ya ce, Allah ya ce biyadil amru, al'amari a hannuna yake, uqallibu laila wan nahara, ni nake jujjuya dare da yini. So kaga kenan ba Allah ba ne lokacin, Allah shi yake sarrafa lokaci. Da Alqur'ani ya fassara hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Suratul An'am, farko aya ta farko, waja'ala zulumati wan nur, Allah shi ya sa duhu da haske a duniya. Kaga wannan ma ya shafi zamani. A suratul Anbiya aya ta 33, wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan nahara, Allah shine wanda ya halicci dare da yini, wash-shamsa wal qamara, da rana da wata, kullun fi falakin yasbahu. So kaga Allah shi yake sarrafa lokaci, domin rana da wata ta dalilin su ne ake gane lokaci, har a ce an samu shekaru kaza ta dalilin su ne. To Allah shi ya tsara su, kaga kenan ba Allah ba ne lokacin, Allah shi ne mai tsara lokaci. A Suratul Furqan aya ta 62 Allah ya ce wa huwa alladhi khalaqa wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan, Allah shine wanda ya sanya dare da yini masu maye gurbin juna, dare ya tafi yini ya zo, yini ya tafi dare ya zo, khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Allah shi yasa aka samu dare aka samu yini. Samun dare da yini, dare da yini shine lokaci, shine zamani, ba shine Allah ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce huwa allazi ja'ala, Allah shi ya sanya daren ya sa yini. Kaga kenan Allah ba shine lokacin ba, Allah shine ya tsara lokacin. A Suratu Ali Imran aya ta 191 Allah madaukake ce inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle a cikin halittar sammai da ƙasa, wa ikhtilafil laili wan nahari, da sassaɓawan dare da yini, la ayatin li ulil albab, ababen lura ne ga masu hankali. Wanda wannan ya nuna halittan sammai da ƙasa na Allah ne, sassaɓawan dare da yini aikin Allah ne. Wa ghayru zalika minan nusus, shine Ibnu Taymiyya ya ce to ba waɗannan ayoyin kaɗai ba, nassosi da aka samu suna da yawa, allati tubayyinu annahu khaliquz zamani. Waɗannan ayoyi suna tabbatar da Allah shine mai halittar zamani. Saboda haka sai shi ma yayi gargaɗi kamar yadda al-Imam al-Khattabi yayi game da wannan hadisi. Wala yatawahwa, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya tabbatar da shi yake kaddara gudanar al'amura, shi yake sarrafawa, babu abin da ke aukuwa face a tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ba shi ne zamanin, ba shi ne Allah ba. Sai ce to duk da haka wannan hadisi tunda an same shi daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da mushkila. Hadisin ya zo da mushkila saboda da ka karanta hadisin kai ka sani za a samu mushkila. Inna Allaha huwa zamanu, inna Allaha huwa daharu, inna dahara huwa Allah, wanda duk ya tabbata daga manzon Allah. Sai ya ce don haka sai aka samu fahimta kashi biyu a tarihin musulunci. Falinnasi fil hadithi qawlani ma'rufani li ashabi Ahmad wa ghairihim. Malamai suna da fahimta kashi biyu game da wannan hadisi.
Fahimta ta farko, ƙaulu Abi Ubaidin wa aksaril ulama, akasarin malaman sunna abin da suka tabbatar wato shine cewa anna hadha alhadith kharaja alkalamu fihi liraddi ma yaquluhu ahlul jahiliya wa man ashbahahum. Wato annabi ya faɗi wannan kalma ne saboda ya hana maganganu da larabawa suke yi, suna danganta sharri ga zamani. Fa innahum idza asabahum musiba aw mana'u agrabahum akhadhu yasubuna dahar wa zaman. Idan ba su cimma bukatarsu ba, idan balarabe bai samu nasara cikin abin da ya sa a gaba ba, sai ya zagi zamani, sai ya zagi lokaci. Qabbaha Allahu ad-dahr alladhi shattata shamlana wa la'ana Allahu az-zamana alladhi jara fihi kaza wa kaza. Zaka ji balarabe yana cewa Allah ya tsine ma wannan zamani. Kaga ya yadda Allah daban, zamanin daban, amma shi abin da ya kaddara zamanin shi ke zuwa da sharri, shine sai ya dinga tsine ma zamanin. Allah ya tsine ma wannan zamani wanda a cikinsa ne muka samu hasara. Wa kasiran ma jara fi kalami shu'ara wa amsalihim nahwu hadha. Zaka samu cikin waƙe-waƙen larabawa, ya ce zaka ga misalai da yawa. Zaka ga wani yana cewa ya daharu fa'alta kaza, ya kai zamani kamin kaza. Wa hum yaqsiduna sabba man fa'ala tilka al-umur wa yudifunaha ila ad-dahri. Manufarsu ita ce zagin zamani din. Fa yaqa'u sabbu ala Allah ta'ala, wannan zagi sai ya koma ga Allah, saboda Allah shi ke sarrafa al'amura. Li'annahu huwa alladhi fa'ala tilka al-umur wa ahdathaha, wa ad-dahru makhluqun. Shi zamani halitta ce, halitta ce ta Allah. Huwa alladhi yuqallibuhu wa yusarrifu. Allah shi yake jujjuya shi, Allah shi yake gudanar da zamani. Saboda haka in ka zagi zamani, zagin ka sai ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato Allah ya yi ka'ida, idan mutane sun yi kaza, kaza ya faru. In mutane sun yi kaza, kaza ya faru. Idan ko aka samu zunubi yayi yawa, sai musiba ta auku. Ƙaddaran tun farko na Allah ne. Idan jama'a sun yi kaza, wanda ya zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan aka bar bin dokokin Allah aka koma bin son zuciya, musibu sai su yi ta aukuwa, wanda ƙa'ida ce da Allah ya riga ya tsara. In sun bi ka Muhammadu su zauna lafiya, in sun ƙi bin ka su shiga bala'i. Ya sanya doka. To da zaran an juya ma annabi baya, sai musiba ta ringa aukuwa, sai kuma a koma ana zagin zamani. Zagin sai ya koma ga wanda ya tsara abin, wanda ya tsara abin ko shine Allah. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kenan, kuma abu ne wanda larabawa suna yi. To wannan fahimta guda kenan ta malaman sunna, akasari abin da suke tabbatarwa, wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka ne saboda ya hana larabawa zagin lokaci da suke, zagin zamani da suke yi. Sai fahimta ta biyu, ga hadisai an samu daga manzon Allah: inna Allah huwa daharu, inna dahara huwa Allah. Wannan fahimta ta biyu ita ce fahimtar Nu'aym bin Hammad wa ta'ifatun ma'ahu min ahli hadis. Sannan fahimtar sufaye kenan, masu aƙida ta sufanci, suna da fahimtar cewa Allah shine zamani, kamar yadda annabi ya faɗa, inna dahara min asma'illah. Saboda haka zamani yana cikin sunayen Allah. Wannan aƙida ce ta sufaye. Sannan cikin ahlus sunna ma akwai waɗanda suka yarda da wannan, kamar da muka ce fahimtar mazhaba ta Ibn Hazmi, dan yana cikin Al-Muhalla, yana mujallar 8 shafi na 31. Ibn Hazmi shi ma yana da fahimtar haka, tunda annabi ya ce inna Allaha huwa daharu, inna dahara huwa Allah. To a bashi Allah shine zamani. Wannan kuskure ne, domin in ka ɗauka Allah shine zamani, to ya za ka yi da waɗancan ayoyi na Alƙur'ani wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da shi yake jujjuya zamanin? Shi kansa manzon Allah ya faɗi haka. Misali, cikin hadisai da muka karanta, alhadisul qudusi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya ce, yu'zini ibnu adama, ɗan adam ya ɓace ni, fa yasubbu dahara, yana zagin zamani, wa ana daharu, kuma ni ne zamani. Sai Allah ya ce biyadil amru, al'amari a hannuna yake.
Uqallibul laila wan nahara, ni nake jujjuya dare da yini. So kaga ƙarshen hadisin ya tabbatar maka ba Allah ne zamanin ba. Wato Allah yana cewa idan ka zagi zamani to kamar ka zage shi ne, domin shi yake sarrafa zamani. Wanda zahiri abin da manzon Allah yake nufi kenan. A ɗaya hadisin yana cewa la yaqulanna ahadukum ya khaybata dahari. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziya shi ma yayi tsawatarwa akai in ka dubi littafin sa Zadul Ma'ad, yayi magana shi ma mai tsawo game da waɗannan hadisai da suka zo da bayanin cewa Allah shine zamani. Yana mujallar na biyu shafin 323. Ya ce fi hadha salasu mafasid azima. Wanda zai zagi zamani yana samar da fasadi guda uku, manyan fasadi. Na farko, sabbuhu man laysa bi ahlin an yusabba. Idan ka zagi zamani, barnakka ta farko ita ce ka zagi wanda bai kamata a zage shi ba. Kamar ka zagi iska ne, kamar ka zagi wuta. Ai ba su sarrafa kansu. Iska ba ta sarrafa kanta, wuta bai sarrafa kanshi. So idan ka zagi zamani, fa inna dahara khalqun musakharun min khalqillah. Zamani halitta ce da Allah ya hore ta daga cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Munqadun li amrihi muzallalun li taskhirihi. Zamani yana bin umarnin Allah, yana bin tsarin Allah. Abinda Allah ya tsara shine zamani yake tafiya a kansa. Fasabuhu aula bizammi wasabbi minhu. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce in kaga wani ya zagi zamani, to wanda ya zagi zamanin ya fi cancantar a zaga, ba zamanin ba. Wanda ya zagi zamani ya fi cancantar zagi akan shi zamanin, saboda shi zamani dai ba hankali gare shi ba, halitta ce kawai, halitta ce da take bin umarnin Allah. Idan Allah ya ce wannan zamani a samu fari, to za a samu. Idan Allah ya ce wannan zamani a samu wadata, za a samu. Idan Allah ya ce wannan zamani a samu tsaro, za a samu. Idan Allah ya tsara wannan zamani ba za a samu tsaro ba, haka za a zai faru. Kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala bai zalunci, saboda ya riga ya tsara abin da in an yi shine sai ya kawo dalilin rashin tsaro. Idan an yi abin da zai kawo wadata ma ƙasa, abin da in an yi za a samu arziki. Allah shi ya tsara waɗannan ƙa'idojin. So idan ka zagi zamani, zagin sai ya koma ga Allah, don shi ya tsara al'amura ɗin. To shine Ibn Qayyim Jauziya ya ce barna ta farko, in ka zagi lokaci, ka zagi wanda bai cancanta a zage shi ba, saboda baya sarrafa kanshi. Na biyu, anna sabbahu mutabamminun lishirki. Zagin zamani ya ɗauki shirka, ya ɗauki shirka, domin aƙidar turawa kenan, aƙidar masu kimiyya waɗanda ke cewa ai babu Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda musiba ta auku sai ka danganta musibar ga zamani, kaga baka yadda akwai Allah ba kenan, ko kuma ka yadda akwai wani abu wanda ke iya gudanar da al'amura a duniyan nan ba Allah ba. Fa innahu innama sabbahu li dhannihi annahu yadurru wa yanfa'u. Me yasa mutum ya zagi lokaci? Saboda ya kaddara lokaci yana iya amfanarwa, lokaci yana iya cutarwa. Wa annahu ma'a dhalika zalimun qad darra man la yastahiqqu ad-darara, wa a'ta man la yastahiqqu al-ata'a, wa rafa'a man la yastahiqqu ar-rif'a, wa harama man la yastahiqqu al-hirmana, wa huwa inda shatimihi min azlami adh-dhalama. Wa ash'aru ha'ula'i adh-dhalama al-khawana fi sabbihi kasiratun jidda. Yace akwai waɗanda ke da wannan aƙida, waɗanda suke ganin zamani shi yake canza al'amura ba Allah ba. Wannan kafirci ne tsantsa. In ma ka yadda akwai Allah ko baka yadda akwai shi ba, shirka ce. Wanda ya yadda akwai Allah sai ya ce zamani yana iya kawo wani abu, kaga ya raba aikin Allah tsakanin Allah da halittarsa. Alhali kuma babu mai iya gudanar da komai cikin mulkin Allah sai da tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace na uku, anna sabba minhum inna ma yaqau ala man fa'ala hadhihi al-af'al allati law ittaba al-haqq fiha ahwa'ahum lafasadat as-samawati wal ard wa idha waqa'at ahwa'uhum Hamidu dahara. Wato akasari in kaga mutum ya zagi zamani, to abin bai masa daɗi ba ne. Idan kuma ya yi sa'a cikin wannan zamani, sai ka je yana yabon zamanin. Wa fi haqiqatil amri fa rabbu dahri ta'ala huwa al-mu'ti al-mani'u.
Haƙiƙanin al'amari shine Allah shi ke bayarwa, Allah shi ke hanawa. Wa ke kawo wadata? Allah ne. Wa ke talautawa? Allah ne. Alkhafidu arrafi'u, Allah ke saukar da wasu, Allah ya ɗaga wasu. Almu'izzu almuzillu. Addaharu laysa lahu min al'amri shay'un. Shi zamani ba shi da wani abu cikin al'amarin nan. Fa masabbatuhum lid-dahri masabbatun lillahi azza wa jalla. Saboda haka in sun zagi zamani, tamfar sun zagi Allah ne. ولهذا كانت مؤذية للرب تعالى. Saboda haka sai ya zama batanci ne ga Allah idan mutum ya zagi zamani, wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim: fasabbu dahari da'irun baina amrayni la budda min ahadihima, imma sabbahu lillah aw shirku bihi, fa innahu idza i'taqada anna ad-dahra fa'ilun ma'a Allah fa huwa mushrikun. Idan mutum ya zagi zamani, to yana tsakanin abu biyu, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Na ɗaya, ko dai ya yadda zamani yana iya wani abu ba tare da izinin Allah ba, to idan mutum ya yadda da wannan ya zama kafiri. Wani ini itaqada anna Allah wahdahu huwa alladhi fa'ala zalika, idan kuwa mutum ya yadda Allah shi kadai yake iya canza al'amari, wa huwa yasubbu man fa'alahu, duk da haka ya zagi wanda yayi, faqad sabba Allah, kaga ya zagi Allah, nan ma dai ya aikata mummunan abu. Saboda haka ko ta wani gefe zagin zamani haramun ne. In ka zagi zamani don ka yadda zamanin na iya wani abu shi da kansa, to shirka ne, kafirci ne tsantsa, wanda shine aƙidar waɗanda suke cewa akwai evolution, aƙidar su kenan. Idan kuwa ka zagi zamani, ka san cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi yake sarrafa al'amura, amma duk da haka sai ka zagi zamani, to shine abin da manzon Allah yake tsoratar ma Larabawa, don tun da ka yadda akwai Allah ka zagi zamani, zagin ka sai ya koma ga Allah, nan ma kuma kaga an fada cikin halaka. To shine Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce a nan akwai abubuwa da yawa waɗanda bai kamata musulmi ya ringa zagin su ba. Duk wani abin da ya zamanto halitta ce ta Allah, to ba a zaginta, saboda tsoron zagin zai iya komawa ga Allah. Aka samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake hana mu, ya ce: la ya na ahadukum ta isa shaitanu, kar mutum ya ce tir da shaiɗan. In ka ce tir da shaiɗan, fa innahu ya ta'azam, sai shaiɗan ya dinga kumbura yana girma, hatta ya kuna mislal baiti, sai ya kai gida girma. Fa yaqulu, sai ya riƙa cewa: bi quwwati sara'tuhu, da ƙarfi na na kada shi. Walakin liyaqul, mutum ya ce bismillahi. In ka ce bismillahi, fa innahu yatasagaru, sai shaidan ya dinga zama kankani kankani, hatta ya kuna mislar zubabi, sai ya zama kamar kuda. In ka ce da sunan Allah, to shaidan sai ya rena kansa. Amma idan ka zagi shaidan, to sai ya daɗa ƙara girma. A ɗaya hadisin kuma Annabi ya ce: innal abda iza la'ana shaitan, idan mutum ya zagi shaidan, sai shaidan ya ce: innaka tal'anu mul'anan, ai ka tsine matsinanne ne. Wato idan ka ce Allah ya tsine ma shaidan, sai shaidan ya ce: to ai tsinanne ka tsine ma, me ka samar? Wanda Allah da kansa ma ya tsine masa, bare kai tsinuwar kama da bata kai komi ba. So tsine ma shaidan ba shi da fa'ida. Me ya kamata ka yi? Abin da ya kamata shine ka nemi tsarin Allah game da shaidan. In ka nemi tsarin Allah da game da shaidan, to ka fi ƙarfinsa. Amma in ka zage shi, to ƙara girma yake yi, yana ƙara jin daɗi, saboda dama tafarkinsa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu: man massahu shay'un min ash-shaytan an yadhkura Allah ta'ala. Duk wani wanda shaidan ya shafe shi, to abin da ya kamata ya yi shine zikirin Allah. Wa yadhkuru ismahu wa yasta'idhu billahi minhu. Ka riƙa ambaton Allah, ka riƙa neman tsarin Allah. Mutane kan ce wani magani ya fi ƙarfi game da aljani? Idan aka ce aljani, ana nufin shaidani mai cutar da mutane. Ai manzon Allah ya faɗa, shi ɗan adam ba shi da garkuwa game da shaidan sai ta zikirin Allah. Wato duk mutumin da ya sa zikirin Allah a gabansa, shaidan bai da tasiri a tare da shi. Kuma ka gwada ka gani, ka riƙa zikirin Allah idan gari ya waye, duk zikirin da manzon Allah yake yi ka yi. Idan aka ce maka yamma ta yi, ka yi wannan zikiri. Lokacin kwanciya, ka yi wannan zikiri.
Duk wani zikiri da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce, ka riƙe shi, wallahi har ka bar duniya ba shaiɗanin da zai taɓa ka, babu shaiɗanin da zai tasiri ga mutum. Manzon Allah ya ce al-insanu la yanju min ash-shaytani illa bi zikrillah. Shi ɗan adam baya tsira daga shaiɗan sai fa in ya riƙe zikirin Allah. Saboda haka in kana so ka fi ƙarfin shaiɗan, ba tsinuwa ba ne. Allah ya tsine ma shaiɗan, a sai shaiɗan ya ƙara girma, in ji manzon Allah. Maimakon haka ka riƙi zikirin Allah da neman tsarin Allah, wa yasta'idu billahi minhu. Idan kana neman tsarin Allah game da shaiɗan, sai Allah ya maka kariya game da shi. To Ibn al-Qayyim al-Jawziyya hakika a nan yayi maganganu masu tsayi saboda nuna kuskure na mutanen da suke zagin lokaci ko a zagi zamani. Zagin zamani ba daidai ba ne, Annabi ya hana saboda ɗayan biyu ne, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ko dai na farko ka zagi zamani don ka ɗauka zamanin shi yake abu da kansa, to nan shirka ce, mutum ya bar musulunci. Idan dai kana ɗauka zamani zai iya sarrafa kanshi, to wannan kafirci ne. Wannan shine ita ce aƙidar masu yadda da evolution. Idan ko ka yadda akwai Allah, duk da haka sai ka zagi zamani, to nan ma ka yi laifi. Tunda ka yadda da Allah, ka yadda babu abin da zai auku a duniya face akan tsarin Allah, to ai Allah shi ya tsara zamani. In ka zagi zamanin, zagin sai ya koma ga tsarin Allah, kaga zagin ka ya koma kan Allah, nan ma dai an shiga halaka. Allah ya kare mu. So ala kulli halin zagin zamani haramun ne, amma a kaddara cewa zamanin shine Allah, wannan kuskure ne, ya saba ma tafarkin salafus salih. Ko da dai cewa akwai waɗanda ke da fahimta cewa daga cikin sunayen Allah akwai addaharu. Mun ba da misali da bayanin Ibn Taymiyyah, sufaye suna da wannan aqida. Haka nan wasu daga cikin malamai an samu masu wannan fahimta kamar Ibn Hazmi da malamin da ake kiransa Hammadu. Abdurrahman bin Ali ibn al-Jauzi shi ma ya yi magana game da waɗannan sunaye a littafinsa Saidul Khatir, shafi na 298. Ya ce ma ra'at ainayya musibatan nazalat bil khalqi a'zama min sabbihim lizzamani wa aibihim lid-dari. Ibn al-Jauzi ya ce idanuna ba su taɓa gane min musibar da girmanta ya kai na mutumin da yake zagin zamani ba. Kaga ashe babban haɗari ne wanda zai zagi zamani. Ibn al-Jauzi ya ce shi idanunsa ba su nuna mar laifin da ɗan adam zai yi wanda girmansa ya kai na wannan mutumin ba. Ya ce wala yan bagi an yulama, bai kamata ma a kushe ma zamani ba. Fa innahu zamanun mudabbarun, saboda ai in aka ce zamani lokaci ne wanda Allah ke gudanar da shi. Fa yatasarrafu fihi, fa yutasarrafu fihi wala yatasarraf. Shi zamani lokaci ne da Allah ya tsara mutane su dinga sarrafa rayuwarsu a cikinsa, ba wai shi zamanin ya gudanar da al'amuran ba. Wato kamar gini ne, idan aka yi gini ai an yi ne saboda a shiga ciki, an yi ginin ne saboda a shiga ciki, gini ba shi ya yi kansa ba. To Allah subhanahu wa ta'ala shi ya tsara zamani sai ya sanya halittunsa a ciki, wato lokaci. Saboda haka ba shi kansa lokacin ne yake gudanar da kansa ba. Wala yazunnu wala yuzannu bi aqilin annahu yushiru ila anna al-mazmuma al-mu'rida an ar-rushd, yani as-sayyi al-hukmi huwa zaman. Wanda duk yake kaddara cewa lokaci shi ke tsara al'amura, to babu shakka abin da ya rage masa, duk wanda ya yarda da wannan, ya ce falam yabqa illa anna al-qauma kharaju an rifqatil islam. Duk wanda ya yarda cewa lokaci shi ke gudanar da kansa, to wannan mutumin ya fita daga addinin musulunci. Wa nasabu hadhihi alqaba'ih ila as-sani'i fa ataqadu fihi qusur al-hikma wa fi'la ma la yasihhu, kama ataqada Iblis fi tafdil Adam. Idan kuwa ka yarda cewar akwai Allah, kuma Allah shi ya tsara zamani, amma duk da haka sai ka zagi zamani, to da kai da shedan kun ɗauki hali iri ɗaya, kana ganin Allah ya gaza ta wajen aikinsa. Misali shine lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama halittar Annabi Adam, Sai ya ce a yi sujuda ga Annabi Adam. Sai Iblis ya ce a'a, ya zan yi sujuda ga wanda na fi shi? Me shaidan yake nufi? Yana nuna Allah ya yi kuskure, Allah ya gaza, abin da Allah ya yi umarni bai dace ba, shine abin da shaidan yake nufi. Shi sa Allah ya la'ance shi, saboda yana nuna gazawar Allah. Wato yana cewa Allah, ni halitta na ta fita wannan, dan me zai sa ka ce ni'imar sujuda? Kaga yana nuna gazawar Allah, wato akwai abin da Allah bai fahimta ba. Saboda ka in kai ma ka yadda Allah shi yake tsara zamani, duk da haka sai ka zagi zamanin, to kana nuna Allah ya gaza tun da aka samu abin da ya cutar da kai a wannan lokaci. Ka yadda shi ya tsara, amma tsarinsa bai yi kyau ba. Sai zama tafarki ɗaya ne mutum yake kai da shi da Iblis. Allah ka tsare mu. Wannan bayanai na malaman sunna da yawa. A ƙarshe akwai Ibn Usaimin a littafinsa Majmu'u Fatawa, mujallar na farko, shafin 163, ya ce yambagi an yu'lam, ya kamata musulmi ya sani, annahu laysa min asma'illahi ismu dahari, sunan addaharu zamani baya cikin sunayen Allah. Wajibi ne musulmi ya sani, ya kudurta, ya yadda. Wa inna ma nisbatuhu ila Allah ta'ala nisbatu khalqin wa tadbirin. Me dangantakar zamani ga Allah? Ana danganta zamani ga Allah cewar Allah shi ya halicci zamani, kuma Allah shi yake gudanar da zamani. Wato khaliqud dahara, Allah shine mai halittar zamani. Bi dalili wujudi ba'd al-alfazi fi nafsi al-hadith, saboda shi kansa hadisin da ya zo da bayanin cewa Allah shine zamani ya kawo wasu lafuzza. Waɗannan lafuzza su suke nuna cewa ba Allah ne hakikanin zamani ba, tunda Allah cikin hadisin da kansa ya ce biyadil amru, al'amari a hannuna yake, uqallibu lailahu wa naharahu, ni nake jujjuya daransa da yininsa. Kaga ya gwada ba Allah ba ne zamanin, domin inda Allah shine zamanin ba za a samu wannan lamirin ba. Ya ce biyadil amru, al'amari a hannuna yake, uqallibu lailahu, ni nake jujjuya daren yini, daren zamani, wa naharahu, da yinin zamani. Kaga ya gwada Allah shi yake sarrafa zamani. Saboda haka in kaga wannan hadisin, in zaka fassara shi, mafi dacewa shine yaka ce Allah mai gudanar da zamani, wato kar ka ce Allah shine zamani, domin ma'anar ba daidai ba ce. Wannan ita ce fahimtar Ahlus sunna. Fala yumkin an yakuna fi hadha alhadis almuqallib wal muqallab wahidan, ba zai yi wa ya zamanto Allah da zamanin abu ɗaya ba, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shi yake jujjuya al'amarin zamani. So kaga ya nuna cewa Allah shi yake jujjuyawa, wanda ake jujjuyawa kuma shi ne zamani. So ba abu ɗaya ba ne. So Allah ba shi ne zamani hakikatan ba. Wa inna ma yujadu muqallib bi kasril lami wa huwa Allah. Wa yake jujjuya lokaci? Shine Allah. Muqallab, wa ake jujjuyawa? Huwa daharu, shine zamani. Kaga Allah shine mai jujjuyawa, zamani shi ake jujjuyawa, allati yatasarrafu Allahu fihi kaifa sha wa mata sha, wanda Allah shi yake gudanar da al'amuransa a yadda ya tsara. So wannan ita ce fahimtar Ahlus sunna, Allah ya tabbatar da mu akan ta. Abu na ƙarshe na huɗu, wato shine ko da dai an ce ba kyau a zagi zamani, amma malamai suna bambanta alwasfu da azzammu. Alwasfu shine siffantawa, azzammu shine aibantawa. Abinda ba a so shine ka aibanta zamani, ba siffanta zamanin ba. Kamar misali, dan ka ce wannan zamani zamani ne mai wahala, wannan siffa ka bayar ba aibantawa ba ne. Bai bambanta da maganar Annabi Lutu ba, hadha yawmun asibun. Lokacin da Annabi Lutu ya ga mala'iku sun bakunci gidansa, ya kuma san aikin mutanen garin shine liwaɗi, ga baƙi sun taho matasa kyawawa, shine Annabi Lutu ya ce hadha yawmun asibun, wannan yini ne mai wahala. So ai kaga ba kushe mai yinin yayi ba, Ya siffanta yinin ne. Siffanta yinin ba laifi ba ne. Malamai suna ba da misali da haka, idan aka yi ruwan sama sai ka ce wannan ruwa ya yi barna, ba aibanta ruwan ka yi ba, siffanta abin da ruwan ya yi ka bayyana. Ruwa ya yi barna, na'am, ruwan da ya zo ya yi ta'adi, wannan ba laifi ba ne, siffantawa ka yi. Aibantawa daban da siffantawa. Rashin bambanta biyun nan shi ke sa mutane su ɗauka cewa idan aka ce ruwa ya yi barna an yi kuskure, saboda an aibanta halittar Allah, ba aibantawa ba ne. A in ka ce ruwa ya yi barna, ka faɗi hakikan gaskiyan abin da ya yi ne ko? An yi ruwan sama, ya yi ambaliya, ya rusa gidaje, ya tafi da gonaki da dabbobi da mutane. Mai ruwan ya yi barna? To shi ne ka ce ruwan nan ya yi barna, ai ba zagin shi kai ba. Su abin da Larabawa suke yi zagi ne na hakika da ɓatanci suke dangana ma halittar Allah, wanda shi ne aka hana mu. Amma inda a ce da ruwan da aka yi ruwa ya yi barna sai ka dinga kunduma ashar, to nan kuma kaga mutum ya saki layi, ya aikata irin abin da Larabawan suke aikatawa. Amma don ka siffanta abin da halittar Allah ta yi, wannan ba laifi ba ne, saboda ka faɗi gaskiyan al'amari ne. An yi ruwan sama, ruwan kuma ya yi barna, ai ka faɗi haƙiƙanin abin da ruwa ya yi, kaga ba zagi ba ne, ba ɓatanci ba ne, ka siffanta ne. Don haka a bambanta alwasfu da kuma azzammu. Inda a ce bayyana haƙiƙanin al'amari laifi ne, da Annabi Lutu bai ce haza yawmun asibun ba, wannan yini ne mai wahala. Yini ne mai wahala saboda ga baki sun zo gidansa, ga mutanen gari mutanen banza. Shi ne ce to wannan yini yini ne mai wahala. To kuma akwai misali da iskar da Allah ya hallaka Adawa da ita. In ka dubi Alkur'ani, duk inda aka kawo bayani game da hallaka Adawa, za ka ga Allah yana siffanta iskar. Misali a Suratul Ahqafi aya ta 24, falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Lokacin da suka ga guguwa ta fuskanci gidajensu su Adawa, sai suka ce to ga wata guguwa nan, za mu samu ruwan sama. Sai Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alimun. Kaga Allah ya siffanta iska, ya ce iska ce a cikinta akwai azaba mai raɗaɗi. Siffa ne, ba aibantawa ba ne, ba a aibanta iskar ba, an siffanta abin da iskar ta zo da shi. Shine Allah ya ci gaba da cewa tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana murƙushe komi ta rusa shi, amma da izinin Allah. Fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzil qawmal mujrimin. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan fahimta ta ƙwarai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.